8 miladiyar Isa ɗan Maryam. Muna nan dai a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bawa Gumi da ke wannan unguwa Nasarawa mai albarka a cikin wannan gari na Gusau, a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara, a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan darasi da muke yi a cikin wannan masallaci a daidai wannan lokaci. Muna nan cikin littafin nan mai suna Al-Muyassar fi sharhi thalathat al-usul wal qawaid al-arba, wanda kuma karatunmu da ya gabata mun tsaya ne a shafi na 57, inda malam ya kawo mana hadithin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah hadisin Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, wanda yake bayanin ingancin tawassuli da ayyuka nagari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin kissa wasu mutum uku waɗanda suka shiga kogo, tafiya ta kama su cikin daji, cikin sahara, suka ga dutse, ga hadari ya taso, ga iska, suka shiga wani kogo suka ɓoye, sai kuma dutse ya zo ya rufe wannan kogo ɗin, wanda kowannen su ya faɗi aiki da ya yi ga Allah subhanahu wata'ala tsakanin shi da Allah, Allah kuma ya karɓi aikin shi, a sanadiyar kogon ya buɗe, dutse ya buɗe, suka fito. Wannan shi yasa mala ya ce wa fi hadha alhadithi anna ha'ula'i thalatha alladhin tabaqat alaihim as-sakhra kullu wahidin minhum tawassala bi'amalihi as-salih fi du'a'ihi. Ce a cikin wannan hadisi wa'annan mutum uku ko wanda ko a dutse ya rufe masu ƙofa kogo, kowane su ya tawassuli da aikin sa na gari a cikin addu'arsa, kuma Allah ya karɓa. Mala ce wa bi hadha tabayyana laka anna at-tawassul bil a'mal as-salihati jaiz. Wannan shi ya nuna mana qarara cewa tawassuli da ayyuka na gari ya halatta. Wa innamal manhiyu anhu huwa at-tawassul bil dhawati wal jah. Abinda shari'a ta hada tawassuli da zati na wani ko kuma alfarmar wani. Babu wanda ake tawassuli da zatinsa ko kuma tawassuli da jahinsa in dai ba Allah subhanahu wata'ala ba ne. Mala ce mas'ala, ya ce ga wata mas'ala da zai kawo mana mu tattauna ta. Yace wa amma talabuka min insanin hayyin hadirin yad'u laka fa hadha jaiz. Yace amma fa ku sani, ka nema ga wani mutum wanda yake rayayi kuma yana na halarci, ka ce wane ka roƙa min Allah, wannan ya halatta. Ya halatta ka je wurin wani mutum wanda kake gani mutumin kirki ne, ka yarda da imanin sa, ka ce wani da Allah kai ma addu'a, wannan ya halatta. Yace li hadithin rajul alladhi dakhala wan nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhtub. Mi dalilin wannan? An samu wani mutum ya shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana bisa minbari yana huɗuba. Fa qala ya rasulullah, sai mutum ya ce ya ma'aikin Allah, ud'u Allah an yughithana, ka roƙa muna Allah ya ba mu ruwa, fari ya yawa, ga damana ta yi nisa amma har yanzu ba a yi ruwa ba, ya rasulullah ka roƙa muna Allah ya muna ruwa. Wannan hadisi kuma yana cikin Sahih Muslim da Sahih Bukhari. Da kuma cewar da Ukasha, dalili na biyu, Ukasha dan Muhsin ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah an yaj'alani minhum. A ya ce ya Rasulullah ka roƙa mini Allah ya sanya ni cikin waɗannan mutane da ka ambata, ya sanya ni cikin waɗannan mutane da ka ambata ayan aljanna. Fa qala anta minhum, sai Annabi ce Ukasha kai ma kana cikin su. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Har wani ya sake miƙewa ya ce ni ma a sa ne, ya ce sabaqaka biha Ukasha, ai Ukasha ya riga ka, sai kai haƙuri. Kaga wannan duk dai yana nuna mana ingancin ka ce mutum ya maka addu'a. Mala ce na'am, hadha yakunu fi hayati da'i, ana wannan asan da shi wanda ake roƙo ya addu'a ne ya zaina rayi. Amma ba'da mautihi, bayan mutuwa wanda ake roƙo ya addu'an nan ko wane ne shi, fala yajuzu an yutlaba minhu shay, bai halatta a nemi wani abu gare shi. Walidhalika, saboda haka ne lamma ajdaba an-nasu fi ahdi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sanda aka samu wato jarabawa ta fari lokacin Umar dan Khattab yana khalifa, lam yatlubu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafati.
Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan tare da su. Annabi na nan tare da su dan kabarin sa na nan tare da su. Ba su je wurin kabarin Annabi suka ce ya Rasulullah a roƙa mana ruwa ba. An fahimta ko? Bal istasqa Umar bil Abbas, khalifa manzon Allah Umar dan Khattabi ya je wurin Abbas, wanda ke Abbas amman Nabi sallallahu alaihi wasallam, kawo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala la, ya ce man kawun Annabi, um tashi, fastasqi, tashi ka roƙa mana ruwa. Fa qama al-Abbas, sai Abbas ya tashi tsaye, fada'a, ya daga hannu ya roƙi Allah. Kaga da ya halatta a roƙi wanda bai duniya, da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa cancanta da wannan. Kuma da ya halatta a yi haka, ba wanda cancanta wannan irin dan Umar dan Khattabi. Dan duk imanin ka, duk son ka ga Annabi, ba kai Umar dan Khattabi ba. Duk matsayin da ka gani, duk kusancin ka ga Annabi, duk son da haka ma Annabi, to ba kai dai sahabin manzon Allah ba Umar ba, ba kai Abubakar ba, ba kai Ali ba, to duk ba su yi haka ba. Kaka duk abin da ba su yi ba to ba addini ba ne. Duk abin da bai zama addini lokacin su ba, ba zai yi zan addini ba yanzu. Dan duk addinin nan ba mu san shi ba sai ta hanyar su. To shine ya ce sai Abbas ya roki Allah. Sannan wali anna da'watal hayy al-hadiri li akhihi al-muslimi masnuna. Sannan addu'a wanda an raye halartacce ga dan uwansa musulmi sunna ce. Wa sababul listijabati du'a, kuma dalili ne ma babba na karɓar addu'a. Kai ma dan uwanka addu'a ko kana da buƙata amma ka fara roƙa ma dan uwanka, to mala'iku za su ce kai ma mithlu zalika, kai ma Allah ya baka irin haka. Yana daga cikin ma dalili na Allah ya karɓi addu'a ka, in za ka addu'a fara roƙa ma dan uwanka, to Allah zai baka kai ma. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda hadisi ya zo, hadisin Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man da'a li akhihi bi dhahri al-ghaibi qala al-malaku al-muwakkal bih amin wa laka bimithlin, rahu Muslim. Annabi ya ce duk wanda ya yi addu'a ga ɗan uwansa ta ɓoye ba tare ɗan uwan nan ya sani ba, sai mala'ika wanda an ka wakilta ga wannan aiki ya ce amin, kuma kai ma Allah ya baka irin haka. Saboda haka ɗan uwanka musulmi ya ma addu'a abu ne wanda yake abun su kuma karɓaɓɓe, kuma dalilin na karɓar addu'a. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai karatunmu na gaba ma ya ce wa dalilul khawfi fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Dalilin cewa tsoro, mai bayanin ababen da duk ibada ne, tsoro na cikin su, tsoro shi ma ibada ne. Dalilin malam ya ce cewa da Allah ya fala takhafuhum, kada ku ji tsoron kafirai, wa khafuni, ku ji tsoro na ni Allah, in kuntum mu'minin, in ku masu imani ne. Malam ya ce cewa da yawa dalilul khawfi, ay ad-dalilu ala anna al-khawfa min Allah ibada, dalilin akan cewa tsoro ga Allah ibada ne. Anna Allah ta'ala amara bil khawfi minhu, Allah ya yi umarni da ayi tsoron sa, cewa da ya fala takhafuhum wa khafuni, wa raghaba fil khawfi minhu subhana, Allah ya kwadaita a cikin tsoron sa, ya kwadaita akan cewa aji tsoron sa. Da Allah ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya yi tsoron ubangijinsa to yana da aljanna biyu. In kowa aljanna guda gare an ji alƙiyama, to shi tashi biyu ce. Allah zai mai wata daban baccin wannan da yake ciki, saboda mai sau tsoron Allah da ke gare shi. Wani waje kuma Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, amma wanda ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa ko ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa, ya hana ransa abin da take so. Kun gane an yi amfani da tsoro, sai Allah ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, makoma gare shi ne aljanna. Fal khawfu min Allah ta'ala ibada. Wannan ayoyi sun bayyana mana cewa tsoron Allah ibada ne. Wala yajuzu lil insani an ya'budu Allah bil khawf, an ya'budu Allah bil khawfi wahda. Bai halatta ga mutum ya bauta ma Allah da tsoro ne kawai shikenan. Fa inna kamal al ibadati al wajib an ya'budu Allah mahabbatan lahu subhana. Abinda aka malo ibada wanda Allah ya wajabta muna, ka bauta ma Allah kana mai so ga Allah, kana son Allah, so ɗin nan ma shi ma ibada ne, ba tsoron kawai ba, a'a kana son Allah wa khawfan minkum, kana tsoron Allah, kana so ne kuma kana tsoron azaba tai, waraja Allah kuma kana ƙaunar lada tai. Shi yasa Allah ya ce yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban. Yace waɗannan su ne bayan Allah, innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna musabaqa, suna rigengento, suna competition wajen aikata ayyukan alkhairi. Wa yad'unana, kuma suna roƙon mu, Raghaban wa rahaba, suna ainihin kwaɗayi na lada da kuma tsoro. Kwaɗayin ladan mu kuma suna tsoron azaban mu. To ana son ka bauta ma Allah da tsoronsa da son Allah da kuma ƙaunar ladarsa. Li'anna mabna al-ibada, domin magina ibada, gini na ibada, tushen ibada, ala hadhihi thalathi, akan wa'annan ababe guda uku ne. Na farko al-mahabba, so, wal khawf, da tsoro, war raja, da ƙauna. Kana bauta ma Allah don kana son Allah. Kana bauta ma Allah don kana tsoron Allah. Kana bauta ma Allah don kana ƙaunar lada wajen Allah subhanahu wataala. Wa hadha ma'khudh min qawlihi ta'ala, wannan mun samo shi ne daga cewa da Allah ya alhamdulillahi rabbil alamin. Duk ga sallah kowane musulmi kullun sai ya faɗi wannan kalma. Kullun wannan aya sai mutum ya faɗi ta inda musulmi ne. Fa inna fiha almahabbatu lillahi azza wa jal. A cikin wannan aya akwai tabbatar da so ga Allah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wa qawluhu ta'ala, da kuma cewa da Allah ya ar-rahmanir rahim. Allah ɗin nan shine mai rahama, mai jinƙai, mai rahama, mai jinƙai. A cikin wannan aya fiha raja, akwai wato ar-raja, akwai kwaɗayi. Tun an ce mai rahama ne mai jinƙai, ka kana kwaɗayin rahaman nan, kana kwaɗayin jinƙai ɗin nan. Maliki yawmiddin, cewa da Allah ya mamallakin ranar sakamako, shi ya mallake ta. Don wannan rana za a haɗu baki ɗai, duk mulkinka, duk muƙamin da kai da gidan duniya, ran nan ya tashi aiki, ran nan ya expire. Duk muƙaminka, in kai sarki ne, in kai shugaban ƙasa ne, in kai komi kai, duk abin da ka mallaka duniya ka baro shi can wurin. Dan yanzu kai ɗaya ga tsirara, da kai sai haihuwa, da ka san mahaifiyarka ta ko kaciya ba in haka zaka bayyana. Hufatan uratan ghurla, ko takalmi ba kada, ba sutura, tsirara, da ka sana haihuwa jariri ko, to haka mutum da girma ne za a gane gobe kiyama. To wannan lokacin ne Allah zai ce limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, yau wa adda mulki? Ina shugaban kasawa ne ya noci kai ne? Ina shugaban kasawa ne ya noci kai ne? Duk wani mai mulki da ya kare, dan yanzu ba ka da komi, ba daloli, ba gidaje, ba motoci, ba jirage, kai dai kake haihuwa uwarka. Sai Allah kuma ya tambaya wa adda mulki yau? Sai Allah ya ansa maka ne, lillahi alwahid alqahar. Yau kan mulki ya kuma ga mai shi. Allah yana ga Allah shi kadai tilo wanda amarin jayi. Allah ya gwaji rinjaya ce a wannan waje. Shi yasa an ga ce mai maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Ranar za a saka ma kowa aiki ne. Ranar Allah shi adda wannan rana, ba wani mai iko. Kowa ta kai ne ya kai. To kaga akwai tsoro. Akwai tsoro, an ce shi ne mamallakin ranar sakamako, ba wani mai iko. Kaga wannan yana nuna mana tsoro. Yace fiha al-khawf min Allah azza wa jal, wannan cikin cewa maliki yawmiddin tana nuna mana tsoro ga Allah subhanahu wataala. Faman abada Allah bil khawf, duk wanda ya bauta ma Allah da tsoro wahdahu shi kadai, fa min al-haruriyya, su ne ake ce ma haruriyya. Ɗan aqida haruriyya suna bauta ma Allah ne kawai dan tsoron sa. In ba dan tsoron sa ba suna gudun kare musu azaba da ba su bauta mai. Su kawai dan tsoro ko suke bauta ma Allah, ba dan neman ladarsa ba, ba dan son da suka yi ma Allah ba. To wannan wata aqida ce ta banza da ake ce ma haruriya. Wal khawarij, da khawarijawa, su ma suna da wannan aqida. Su kawai saboda tsoron azaba ta kawai suke bauta mai, ba dan so ne, ba dan ƙauna ce ba. Wa man abada Allah bir raja'i, duk wanda bauta ma Allah shi ko ba da tsoro ba, a'a da ƙauna kawai, shi dan ƙaunar ladan Allah kawai ka bauta mai. To su ake ce ma murji'a. Su aje wannan aqida, su kawai suna bauta ma Allah dan ƙaunar lada ce, ba dan tsoro ne ba, ba dan kuma ba son Allah, ba son Allah, ba tsoro ne, a'a suna dai ƙaunar lada shi yasa suke bauta mashi. Su ake cewa murji'a. Wa man abada Allah bil mahabbati wahdaha fa huwa min as-sufiyyati al-madhmuma. Su kuma sufaye masu aqidu na sufaye, su suna bauta ma Allah saboda son Allah kawai. Su son Allah kawai shine suka bauta ma Allah, ba dan suna tsoron azaba ce ba, ba dan suna kuɗayen lada ce ba, a'a son Allah ne kawai. Shi na bauta ma Allah don son da yake ma Allah, shikenan. To sufiya kenan. To a imani ka bai kammalu aka zama mai imani cikakke sai ka bauta ma Allah don son da haka ya mai, sai ka bauta ma Allah don tsoron da haka ya mai, sai ka bauta ma Allah don neman lada daga wurinsa. Wani ababen guda uku sai ka haɗa su. In ka ɗauki guda to ka koma wata aƙida wadda ta samu aƙida ta Ahlus sunna. Malati wal haqqu an ya'budu al-abdu rabbahu khawfan wa raja'a. Abinda a gaskiya bawa ya bauta wa ubangijinsa yana mai tsoron sa, yana mai kwaɗayin lada, yana kuma son Allah. Ya abudullaha khawfan minhu, yana bauta ma Allah tsoron Allah yasa yana bauta mashi, dan ya san wane ne Allah. An fahimta ko? Ya san damƙa Allah, in yadda damƙa ba kyau. Ya san wani ƙarfin Allah.
Waraja Allah, kuma ya san son da Allah ka yin bayi. Allah yana ya hi tausan bawa bisa ga yadda uwa ce ka tausaye ne. To sai je yana ƙaunar lada ta tunda ya san yana tausayi ne. Wa mahabbatan Allah, kuma yana son Allah. To ana son ka hada wannan ababen guda uku. In baka hada su uku ba, to akwai matsala. Mana ce fa mathalan almuslimu yatawadda, ya ce ga bai buga mana misali. Za ga musulmi yayi arwalla ta'atan lillah, yayi arwalla nan zai ma Allah da'a. Da yan ba dan Allah ya ce ayi arwalla bai ya ma Allah biyayya ne da manzon Allah. Ma'a hubbihi jalla wa ala, ya arwalla nan saboda Allah ya yi ma Allah da'a kuma yana son Allah. Wa ibtigha'a mardatihi, yana kwaɗayen yadda Allah. Dan Allah ya jira kai ka huta. Wattiba'an li rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuma yana yin arwallan nan dan biyayya ga manzon Allah, dan ya ce ayi arwalla din. Wa ta'atan lahu ma'a hubbi, ya yi manzon Allah da'a tare da son da yake yin manzon Allah. Bai yi wa manzon Allah ya ce ayi abu ka ce kana son manzon Allah amma ka ce kai ba ka yin wannan. To kaga ina maganar so ne? Ba maganar so. Dan innal muhibba lil muhibbi muti'u, mai so to mai biyayya ne ga wanda yake so. Rajiyan thawaba zalika min Allah azza wajal, yana mai kuɗayen lada ga duk wannan ababe da yana arwalla, yana mai kuɗayen lada daga wurin Allah. Khaifa min iqabillahi wa azabi, kuma yana tsoron uquba ta Allah da azaba ta iya kiyin arwalla ɗin nan. Dan nan malam mai akhdari ko mai qawaidi ne ce duk wanda ya salla, man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Duk wanda ya salla ba da arwalla ba da gangan, to ya kafirta. Kaga wanda kafirta me ya saka muku ne wuta? To yana jin tsoro na ka asa shi wutan nan, shi yasa zai arwalla ya salla. Yana tsoro, yana kwaɗayin lada, yana biyayya ga Allah da manzo. Malaka wal khawfu sahih, domin tsoro na gaskiya ingantacce, huwa alladhi yahmilu al-insana ala fi'li at-ta'at, shi kadai ne ke sa mutum ya kasance yana mai aikata ayyuka na da'a, ma'a raja'i qabuliha, kuma yana aikata ayyuka ne yana kwaɗayin Allah zai karɓa, wa maw'udiha, yana jin tsoron alƙawalin da Allah ya yi, wa tarkil manhiyat, yana wato wa maw'udiha, yana kwaɗayin alƙawalin da Allah ya ce wanda ya kaza, wanda ya kaza aljanna, wanda ya kaza, wanda ya kaza na yadda da shi, wanda ya kaza na gafarta mai, wanda ya kaza kaza zan bashi lada. To wannan alƙawalin da Allah ya so yake kwaɗayi. Wa tarkil munhiyat, wato wa tarkil munhiyat, mutum ya ba abubuwan da Allah ya hana, khawfa min Allah, dan jin tsoron Allah. Allah ya ce unabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, ya kai Muhammad ka sanar da bayina ni wa Allah ni ne mai gafara kuma ni ne mai jin kai, wa anna azabi, amma fa azabata, huwal azabul alim, ita azaba wadda take mai radadi. An fahimta ko? Kaga mutum zai tsoron Allah saboda ya san wane ne Allah. In bai yadda yake so ya san abin da zai faruwa. Yace wa alimi iqabihi, mutum ya san wato ya ji bayanin raɗaɗi da bala'i da sululi na azaba ta Allah subhanahu wata'ala. Fal khawf al Mahmud as-sadiq ma hala bayna sahibi wa bayna maharimillah. Tsoro na gaskiya abun yabo shine wanda ya zama shamaki tsakanin mai shi da abun da Allah ya haramta. Da an ce Allah ya ja layi ya cika da wanda ƙetara, to ko haya baka bi kai. Ga layi can an ka hanga an ce wani layi ne, ya ce Allah ya cika a wuce, daga ce to shikenan ba ni ba wannan wuri. Ka ƙetare abin da Allah ya sa layi. Fa idza tajawaza zalika, in ko mutum ya ƙetare wannan layin da Allah ya shinga ya cika a wuce, waqa'a fil ya'as, ya shiga cikin tabewa, wal qanut, da yanke ƙauna, wa zalika la yajuz, wannan kuma bai halatta. An-naw'u Thani, kashi na biyu na tsoro, khawfu sirri, wato tsoro na ɓoye. Wa huwa min ash-shirk al-akbar, wannan tsoron na ɓoye yana da cikin shirka mafi girma. Wa huwa ma yahsul bil qawmi min al-khawf min al-mauta, abin da ke faruwa ga zuciya na tsoron matattu. Mutum ne bai da rai amma ka fi tsoro ne da Allah. Ga bai da rai amma ka fi tsoro ne bisa ga Allah. Ya ba ta mun fahimta. A ce Allah ya ce ka ai kaza, amma shehuwa ne ya ce ka ai kaza, sai ka ji ka hitin tsoron kai abin da shehuwa ne ya ce bisa ga abin da Allah ya ce, kuma shi bai ko duniya. Saboda gani ka yarda da cewa in kai kaza yana iya cutar da kai, ka yarda cewa in ka ƙetare abin da ce ka ai kai to zai yana ta cikin kabari cutar da kai zai yi. To shi ake ce makhawfu sirri, tsoro Matattu. Wa hadha sarfun lil ibadati li ghayri Allah. Wannan juyar da ibada ce, irin wannan tsoron da kan wannan shi ake so kai ma Allah. To ka juyar da wannan ibada ta tsoro zuwa ga wannan Allah. Misalu zalika, ma ya ce misalin wannan, ma ya taqidu ba'd man yaludu bi adrihati al mauta, abunda mafi yawan masu kai komo suna ainihin goggoriyo wajen kaburburan matattu, wa ya khafu minha, suna tsoron su, wa ya taqarrabu ilaiha min khawfihi minhum, suna neman kusanci zuwa gare su saboda tsoron da suka yi musu. Wa yaz'umu annahu la budda an yadhhaba ila darihi hadha alwali, har yana raya cewa ai buƙata ba ta biya sai ya je wurin kabarin wancan wali. Wa ya taqarrabu ilaihi, ya nemi kusanci zuwa gare. Fa innahu in lam yadhhab ilaihi yakhafu minhu, dan yana jin tsoron har bai ta wurin kabari ne ba, yana jin tsoron kai ya cutar da shi. Ya khafu minhu an yusibu bi shay'in bi nafsi, kada ya cutar da shi ga kai ne, wa auladihi, ko ƴaƴansa. Fa hadha an-naw'u shirkun akbar, wannan nau'i na shirka mafi girma. Za ga irin su ne da kaza ya faru sai a ce ina shehu wasa ne, ai shehu ya taba kuma ga ya lalace. Ware ku ko da ya samu arziki ne ya ce ba a ce a to ai da yana taimaka ma harkar shehu, amma ya bari ya ga shehu ya yi hushi da shi. To wannan shi tsoron, wannan tsoron to shi ake ce mai tsoro na ɓoye. Ina ba ta mun fahimta. Irin wannan tsoron da kan ma shehu, to ba shi aka so kai ma Allah, aka so kai mashi. Kaga cewa in yanzu ka ba Allah, to nasullaha fa nasiyahu, da ka ba Allah, Allah zai baka. Ba shehu ba, shehu bai ma komi, ko kai ne bai wani abu bale kai, saboda shi bawan Allah ne, bai iya fa'idan tawa, bai iya cutarwa. Allah ɗaya ka iya cutar da kai ko ya fa'idantar da kai. Hadisi ya inganta, mun yadda da shi. Hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da a ce mutanen farko da na ƙarshe za su haɗu akan su cutar da kai, ya ce wallahi ba su iya cutar da kai sai abin da Allah ya so. Da mutanen duniya gaba ɗaya za su amfanar da kai, wallahi ba su iya amfanar da kai. Kuma shine Allah ya ce wala tad'u min dunillah, kada ka kira wani wanda ba Allah ba, ma la yanfa'uka, wanda bai amfani da kai da komi, wala yadurruka, bai cutar da kai, dan ko kare bai yi komi. Ina ba ta mun fahimta. To kun ga wannan magana ce ta Allah, magana ce ta manzon Allah. In ka ɗauke ta ka ba wani wanda ba Allah ba, ka shirka mafi girma. Allah ɗaya ake ma wannan tsoron, shi ɗaya za ka yi tsoron in ka ba shi baya zai cutar da kai, in ka jibince zai amfana da kai, to Allah ɗaya haka. Ina ba ta mun fahimci wannan. To shi ake ce wato na ɓoye, domin Allah mai girma ɗauka yana cewa wala in sa'altahum, in ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasai, su kafirai kenan, la yaquluna Allah, za su maka Allah ya halicce su. Kafirai ma sun yarda cewa Allah shi halicci sammai, shi halicci ƙasai. Qul, sai an ka tambaye su, ka ce masu, afara'aytum ma tad'una min dunillah, ku bani labarin waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba. Tunda dai kun yadda Allah shi halicci sammai, halicci ƙasai, to waɗanda da kuke bauta wanda ba Allah ba. In aradani Allah bi dhurrin, annabi ce ku gaya mani, in Allah ya yi nuhin cutar da ni, hal hunna kashifatu dhurri, su waɗanda abu da kuke bauta ma, waliyan da kuke bauta ma, ko gumakan da kuke bauta ma, ko kabarban da kuke bauta ma, suna iya tunkuɗe wannan cutar in Allah ya nuhinta? Aw aradani bi rahmatin, ko Allah ya nuhin wani alkhairi gare ni, ya nuhin wani amfani gare ni, hal hunna mumsikatu rahmati, shin akwai mai iya tare wannan rahmat? Sai annabi ya ce, Allah ce ga musu, qul hasbi Allah, ni Allah ya isan mani, Allah ya isan, ban dogara kowa ba, ga Allah ni dogara. Alaihi yatawakkal mutawakkilun, duk mai dogaro na gaskiya ga Allah yake dogara. To kaga wannan aya, yan uwa, karara ta nuna muna cewa ba tsoron kowa in ba Allah ba. Wallahi ba mai cutar da kai sai Allah ya so, ba mai amfani da kai sai Allah ya so. Amfani da cutarwa suna ga hannun Allah. Shi yasa Allah wani waje ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk budin da Allah ya nuhi yayi gare ka na rahama, ko ya baka lahiya, ko ya baka wani alkhairi, ba mai iya tare shi, ba mai iya tare wani alkhairi. Wa ma yumsik, kuma abin da Allah bai nuhin baka ba, fala mursila lahu min ba'di, ba mai iya kawo mashi in ba Allah ba. Don Allah shine al-aziz, mabuwai, al-hakim, mai hikima. In ka gano haƙiƙanin gaskiya, ka gano Allah da manzo, to shikenan ka huta. Duk wani wanda zai zarga ya ce ma shi kaza, ko in kai kaza shehu zai cutar da kai, in kai kaza shehu zai baka kaza, duk ƙarya ce. Ba wanda aka iya yi, ba mai iya wannan sai abin da Allah ya so.
Sai abin da Allah ya so. Ai akwai wanda ba ko musulunci bai da shi ba misali. Me yasa shi bai halaka shi ba? Shi bai ma yarda da musuluncin ba. Bale ma ya san shehun, bale har yarda da shi, ko ya san wali, ko ya yarda da shi. To me yasa shi bai halaka shi ba? Ka kenan duk abubuwa ne wanda suke ga hannun Allah suke. Duk abin da Allah ya tsara to shikenan shi zai kasancewa, alkhairi ko sharri. Kuma shi ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarabta ku da alkhairi, muna jarabta ku da sharri, duk jarabawa ce. Saboda da sharri da alkhairi ba ga hannun kowa suka, ga hannun Allah suke. Kada a yaudare ka a ce in baka yi kaza ba za a cutar da kai, in kai kaza Shehu zai ma kaza, ko wali wani zai ma kaza, ko a ce wali ya taba. Sam, wallahi wali bai yin komi, bai yin abin da Allah bai yi ba. Duk abin da haka ya kasance to Allah ya auka da shi a nan bayan ƙasa. Allah ya sa mu dace. Malaka wa hadha yujadu, irin wannan aqida ana samun ta fi ba'd min al-amsar wal buldan, a wasu birane da wasu garuruwa za ka ganta, allati tad'i al-islam, wanda suna kiran musulunci ne kawai ga baki, wa taz'umu zalika, suna rai haka. Yujadu indahum qubur, za ga suna da kaburbura, ya khafunaha, suna tsoron wannan kaburburan, khawfa sirri, irin tsoron ga wanda ya kamata ya ma Allah. Idza dakhala ahaduhum alqarya, za ka ga ma ɗaya daga cikin su ya shiga alƙarya, la yatajawazuha, bai wuce wannan garin, hatta ya zaba ila qabri sayyid, sai ya je wurin kabari wali wani, bai iya wuce wannan gari ya ce bai ce wuri ne ba, li alla yahsula alaihim shay'un yakrahunahu, dan gudun kada wani abu ya samai na abun ki a ce adam bai ce ya ziyarci Shehu ba ne, dole sai ya kai wannan ziyara. Kama huwa mawjudun, ya ce kamar da ke abu sananne. As'allah an yuyassira izalata hadhihi al-asnam, ya ce ina roƙon Allah ya sauƙaƙe gusar da irin wannan gumaka din, wal awthan, da wannan gumaka, wal adriha, da kaburbura, allati tu'badu min dunillah, wanda ake bauta ma kuma ba Allah, lanna hadha munkarun, ya ce wannan munkari ne, jibu inkaru, dole ne ayi inkarin sa. Kamar da can da alhamdulillah an samu ci gaba. Can da mutum za a aikin haji sai ya je Sokoto, sai ya je Hubbari, bai yadda aikin haji shi ya zan karɓaɓɓe. Mutum da Adamawa da Taraba da Yola sai ya shigo mota, an yi tawaga guda, an zo wurin kabarin Shehu Usman, an nemi izini, an je rijiya. Yadda za ana ɗiban ruwan Zamzam Makka, to sai a je akwai rijiyar Shehu, a yi jarkoki na ruwa, an fara zuwa ƙaramar ziyara, sai an je an ziyarci Shehu, an faɗa mai bana za a yi aikin haji, ana neman amincewa ce. Sannan a kwasa a koma gida, yan watanni sannan a kwasa a tai Madina, a je a ziyarci kabarin Annabi, ziyara ta biyu kenan. Sannan a kwasa a yi Makka, sannan a je can Ka'aba, sai a ce to an zo an ce gaba ɗaya kenan, an ce wurin Allah. Wannan duk shirka ce. Shehu Usman da tuhune waki ɗai ba da Shehu Usman ya ce aikin hajjin ka bai yiwa sai ka ziyarce ni, bai ce ai haka nan ba. Zamani ne an yi aikin haji, ko shi bai ba, an yi aikin haji, ba a ga cewa yana cewa sai an zo an ziyarce ba, ko ya ce shi ma ai Shehu Abdullahi Gwandu ya tahi, abin da ya tsaye da shi Kano aikin haji zaya, mutanen Kano sun ka tsaye da shi saboda ilimi ne, aikin haji ya wace. Ba a je ya ce sai ya je ya ziyarci kabarin wani ba sannan ya ce aikin haji. Duk wannan baya da asali yan uwa, kawai shirka ce wasu suka shigo da ita, wanda kuma alhamdulillah ilimi ya fara an gane. Yanzu sai ga shekara ba ganin mutum 10 sun taho ziyara kabarin Shehu zan su ake haji, saboda an fahimci gaskiyar lamari. Wahala ce kawai ake yi, sabon Allah ne za ka yi kama ya shirka, ko za ka je aikin hajjin kai ba ma musulmi ba ne. Allah ya kare mu. An-naw'u thalith, nau'i na uku, khawfun muharram, tsoro wanda an haramta. Wa huwa tarku ma yaqdiru alayhi al-insan min inkar al-munkar wa qawl al-haqq min ghairi dararin alayhi, wa inna ma taraka inkarahu khashyata an-nas. Wato mutum ya ba abun da yake da iko a kansa na ƙin abun ƙi, ko ya faɗi gaskiya don gudun cutarwa gare an bai ko ba tare da abin da cutar da shi ba. A'a, ya ba wannan da tsoron mutane, ga ɓanna ana yi ya gani, dan ɗaya kan mutane su ga laifi ne, in ya ce a hana sai ya tsoron faɗi, to wannan haramun ne. Ma ya ce fa hadha al-fi'lu muharram, wa aikata irin wannan haramun ne, liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi yayi, man ra'a minkum munkaran, annabi ya ce duk wanda ya ga abun ki daga cikin ku, falyughayyirhu bi yadi, yayi ƙoƙarin hana wannan abin da hannunsa. Fa in lam yastati, in shi ba hukuma ba ne, bai da ƙarfin da zai hana abin da hannu ne, fa bi lisanihi, to yayi magana da harshen sa. Jama'a mu ji tsoron Allah, wannan abu da aka bai da kyau, saboda Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, haramun ne. Fa in lam yastati, in nan bai da ƙarfin halin hana wannan abin da bakin sa, to fa bi qalbi, zuciyarsa ya kyamaci abin. In ko zuciyarka ta kyamaci abu a ganin ka ciki ne, dole za ka ba abin.
Wa dhalika adhafu al-iman, wanda ya zama ya kyamaci abin cikin zuciya ta shine mafi raunin imani, shi a ƙasa baki dai. To irin wannan tsoro, kaga ana banna, ana abin da bai dace ba, ka ƙyale, to haramun ne. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Da kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri, anna Allah ta'ala la yas'alu al-'abda yawm al-qiyamah hatta yas'alahu ma mana'aka idha ra'aita al-munkar an tunkira, fa idha laqana Allah al-'abda hujjata fa qala ya rab rajawtuka wa farraqtu min an-nas. Allah zai tambayi bawa gobe kiyama, sannan zai mu mutum tambayoyi. Dama hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu ɗaya daga cikin ku, kowa nan tun daga farko, tun daga Adamu har ƙarshe, kowa sai ya tsaya gaban Allah. Wallahi kowa sai ya tsaya. Ga ka ga Allah, babu shamaki, ba kuma tafinta tsakaninka da Allah. Allah zai baka iko kai magana, kuma nan ba a ƙarya. Sai Allah ya tambaye ka tambayoyi. Ɗaya da ne baka, ya kai kula da su? Tare Allah ya san da yankan hujja gare ka. Dukiya da ne baka, ya ta ina ka same ta, ta wace hanya ka same ta, kuma ya kai da ita? Ilimi da ne baka na addini, ta ya ka same, kuma ya kai da shi? Tiryan tiryan. Sai Allah ya tambaye kowa, kuma shi hukumi sauƙi ga Allah. To cikin tambayoyin Allah zai ce ya an kai kaza, kana kallo ba kai hana ba, kuma ka san ba daidai ba ne. Sai bawa ya faɗi hujja, sai ya ce ya Ubangiji, ina ƙaunarka, ina ƙaunarka, na rabu da mutane. Idan ya yi hana kenan, ya ce ƙaunarka ta sa na rabu da mutane, na bi ka, na yi ƙoƙarin abin wannan abu. In ko bai yi ba, to a shiga wani hali, bai da ansa da zai bawa, dan ba a ƙarya. Sai ɗaya a kuka, kukan da bai da amfani. Wani hadisi kuma da Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahqiranna ahadukum nafsa an yara amran lillahi alaihi fihi maqal فيلقى الله تعالى فيقول ما منعك أن تقول في كذا وكذا؟ فيقول خشية الناس يا رب، فيقول إياي كنت أحق أن تخشى. Wannan hadisi shi ma ya tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya rena, kai ya rena ma kansa abu komai kankancinsa, wanda ya gani wanda yana da magana cika, yana da abun cewa wurin Allah ga wannan abun, komai kankancin abun nan, kada ya yadda ya yana da abun da ya dace ce ga wannan abun. Kila abu ne aka yi ba daidai ba, shi ya san Allah ya hana abun, kuma ya san haka ne, ko manzon Allah ya hana. To kada ya yadda ya haɗu da Allah ya ce mai yasa baka hana kaza da kaza ba? Ya ce ya Ubangiji, tsoron mutane. Kada ka yadda ka samu kanka cikin wannan. Sai Allah ya ce to aiko ni ya kamata ka ji tsoro ba mutane ba. Da ka ji Allah ya ce ma haka, to ƙarya ka ta ƙare. Allah ya kare mu. Yace amma idza kana yakhafu min ad-darbi aw min as-sijni aw akhdhi mal wa nahwi fa hadha la yajibu alayhi wa inma yunkiru bihasbi ta'ati. Amma in yana jin tsoron in ya faɗi wannan abu cewa bai da kyau, kashi ɗaya zai sha, ko kuma ƙarshe gidan yari za a kai shi, ko kuma ƙila dukiyar da aka mana ya anshe ta, to malam ya ce wannan ba wajibi ba ne, ba a cewa dole sai yayi wannan saboda zai cutu. Amma abin da ake so yayi musu abun iyakai ne, iyakai ne, shi ya san iyakai ne ga zuciya dan ya kyamaci abun. Ka a gane dumu dumu ana abun yana murna, a'a, ya kyamaci abun bai so. Kamar yadda tabbata ga hadisin da ya wuce, marar aminkum munkaran fali ghairu bi yadi. Na ƙarshe ya ce wa zalika azabul iman. Idan ya kyamaci abin cikin rai ne, to ya sani dai yana da wani matsayi kuma cikin musulunci, shi mai raunin imani ne. An fahimta ko? Wannan shine nau'i na uku na tsoro. Sai nau'i na huɗu min anwa'il khawf, khawf tabi'i, tsoro na al'ada. Mutum na tsoron kunama, yana tsoron maciji, yana tsoron zaki, yana tsoron dona mai tashin hankali, yana tsoron bindiga. Wannan tsoron ɗabi'a kenan. Yace kal khawf min al asad, kamar tsoron zaki, wal khawf min al adu, ko tsoron wani abokin gaba kai ya zo ya kama hari baka shirya ba. Yace fa mithlu hadha al khawf mubah, irin wannan tsoro halitta ce da Allah ya halicci dan adam da ita, wannan halal ne.
Li'annaka takhafu min hayyin hadirin qadirun alayka, kana jin tsoron mutum mai rai wanda yana da iko akan ka, ya hi ƙarfin ka. Wa ɗabi'atul insani yakhafu min aduwwihi, ɗabi'a ce da Allah ya ci dan adam ya ji tsoron wanda yake maƙiyinsa. Wa yakhafu min as-sab', ɗabi'a ce da Allah ya ci dan adam ya ji tsoron namun daji masu halakawa. Wa hadha laysa min ash-shirki, wannan ba shirka bace. Kada ka ce ya ce ayan ce tsoro ko ne ba, ya ba shi ake nuhi ba. Tsoro wannan halitta ce da Allah ya dan adam, dole ka yi tsoron abin da zai halakar da kai, wannan bai da laifi. Wa qala rahimahullah, sai malam ya ce wa dalilur raja, mun gama da maganar tsoro, sai maganar raja'i. Shi ma raja'i ibada ce, kwaɗayi, ƙauna. Ba ka kwaɗayin lada wurin kowa in ba wurin Allah ba. In kai kwaɗayin lada wurin wani, to ka yi shirka. Yanzu ka je ka samu kabarin wani shehu ko wani waliyi, ka yi zaune, ka yi ta zikiri, ka yi ta zikiri, ce kai shehu haka so ya baka lada, to shikenan ka yi kwaɗayin lada wurin su ba wurin Allah ba. An fahimta ko? Kuma ka ce a ni ga Allah ne ka neman lada, amma dai na sa shehu dan tsakiya, shi ma ka yi shirka. Dan baka tsaya baka sa Allah shi kadai ba. Ka ce ka fuskanci qibla, an sani ka fuskanci qibla, to shikenan umarnin Allah ka bi. Ka fuskanci alqibla, yanzu Allah haka bi, baka sa kowa tsakiya ba. Dan su kafirin lokacin annabi da ma suke cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba bauta musu muka ba, mun sanya su tsakiya ɗaya ne dan su zama wato masu ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah. Haka suke cewa. Kuma Allah ya kafitar da su akan wannan ne. Ba ka sa kowa, kai dai Allah ga wanda ka so ai to kai, baka sa kowa tsakiya ba. To shine ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi, ga dalilin akan raja'i, duk wanda yake ƙauna na haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan saliha, yayi aiki aiki nagari, wala yushrik, kada yayi shirka. Kun gane wannan aya ta nuna mana raja'i juya shi ga wannan Allah shirka ne. Kada ya shirka bi ibadati rabbih ahada, da bautar ubangijinsa da kowa. Raja'i Allah kawai ake ma raja'i, Allah kawai ake neman kwaɗayin ladarsa, kwaɗayin lada sakamako, don ma mai ba da aljanna in ba shi ba. To shine ya ce wa qawluhu ta'ala, kuma ce wadda Allah yayi, wa dalilur raja, ay ad-dalilu ala anna raja Allah ibada, dalili akan cewa kwaɗayin wato Allah, kwaɗayin lada Allah ibada ce, yuhibbu Allahu azza wa jal, Allah yana son wannan. Ayar da ta gabata. Wani waje Allah ya ce ulaika, yana yaban wasu bayan Allah ne na gari, ya ce waɗancan da na ambata, allazina yad'una, su ne masu kiran Allah, yabtaguna ila rabbihim, suna ƙauna zuwa ga ubangijinsu, alwasilata, kusanci, ayyuhum aqrab, kowa na so ya zama shine mafi kusa, wa yarjuna rahmata, kuma suna ƙaunar rahama Allah, wa yakhafuna azaba, suna tsoron azaba Allah. Sai Allah ce inna azaba rabbika, lalle azaba Ubangijinka kana mahzura, lalle abin tsoro ce. Da kuma cewa da Allah yi, man kana yarju liqa Allah, duk wanda ke ƙauna haɗuwa da Allah, fa inna ajrallahi la'at, wallahi haɗuwa da Allah ta kusa, kaduwa da Allah ta kusa, dan kullu atin qarib, duk abin da an kace ta yake to ya zama kusa. Haduwa da Allah ko to ta kusa, ita kanta duniya shekarunta yan kaɗan ne. Mutum bai gane ba sai ya shiga kabari, dan duk wanda ya mutu kiyama ce ta tashi. Za a tara mutum daga cikin kabari ne, a ce mai kwanan ka nawa cikin kabarin gaci, ina ganin awa guda ne. Qala kam labith, qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Zai ce ina ganin yini guda ne, kai ba kai yini ba, rabi yini ne an kai. Alhaji ku shekaru ne dubbai na duniya. Da ka mutu magana ta kare, kamar kiyama ta tashi. Yasa annabi ya ce man mata qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu alqiyama ce ta tashi. Dan nan take ne. Dan munan shekarun da aka gare mu yan kaɗan ne. Yini guda za a yi wurin Allah tana daidai da shekara 50,000 namu. Allah ce fa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Yini guda wurin Ubangiji kamar shekaru 1000 ne wanda muke a nan gidan duniya. Aya ta tabbatar mana da haka. Mutum ne yana mamakin cewa ya za a ce Allah yanzu ya ga yanzu aukan nabi marra ala qaryatin wa hiya khawiya, ya wuce ya gari birni ne sananne, amma yanzu ya zama kufai. Sai ya ce ah, yanzu irin wannan garin ga da aka za yanzu ba komi, ya za a ce Allah ya raya wannan gari, ya raya garin da duk wanda a cikin ta? Yana mamaki. Fa amatahu Allahu mi'ata am. Ai nan take da yayi wannan shakkun sai Allah ya gwada mai iko ne, Allah ya kashe shi nan take, ya ɗauke wuta shekara 100.
Sai da shekara 100 sai kuma Allah ya tada shi. Allah ce mai ya tashi, Allah ce mai kana ganin mutuwa ga da kai, sai ɗauki bacci ne ɗaya haka ya kwalka. Ya ce yanzu lokaci nawa kai? Allah ya tambaye shi. Qala labithtu yawman aw ba'd yawm. Ya ce ai ina ganin bacci ne ɗaya na ku yini guda ko dai rabin yini ba. Sai Allah ya ce labithta mi'ata am. Ayan ga mutuwar da kai ka shekara 100. Yana so ya shakka. Sai Allah ce fanzur ila ta'amika. Ai tare ki da abinci nan tahiya ce ya kai zai je wani gari. Ya guzurin abinci, dibi abincin ka gani. Wa sharabika, dibi abin da ka sha. Lam yatasanna. Wanzur ila himarika. Yace ka dibi jakkinka da kai bisa gare. Ga jaki ya koma ƙasa, ga abinci ya koma babu shiga, alamu ɗaya akwai. Yace wanzur ila al'izam, ya ce dibi ƙasan ƙasa na jakinka, kaifa nunshizuha ko kaifa nunshiruha, ya muke hada kashi, ya kashi yanzu ga yana ya fara tohowa. Thumma naksuha lahma, sannan Allah ya ce sannan ya maka samu kashin nan tsoka, don yana kallo tunda bai iya ganin nashi, yanzu bari a gwada mai wata halitta ga ta nan wanda yake tare da ita, ga ta koma kashi, ta koma kashin ma ya fara bin ƙasa, sai ga fara tasowa ga alamu na inda yake kwanci, ga kashin ya rayu, sannan ga yana ya fara zama kashi, ga yana ya fara rayuwa, sannan shikenan ga tsoka ansa, sannan ga kaza, sannan ga gashi ya hito. Fallan ma ta bayyana la, da abin ya bayyana gare ga hili shi kan ya ga aya. Qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle na tabbatar da Allah mai iko ne akan komai. To kaga wannan shi ke nuna mana cewa abunda ajalin Allah yana kusa. Duk mai son mai kuɗayen haɗuwa da Allah, to fa inna ajalan lahi la'an, ajalan Allah ya mazo, tabbas yana tahiya mazo. To kai kwaɗayi, kai ƙauna, wadda ibada ce. Kullum kana bauta ma Allah, kana ƙauna, kana ƙauna Allah ya karɓa. Don mi? Don Allah ya ce bai karɓa sai ga masu tsoron Allah. To kai ka san kana cikin su. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan Ramadana ya zo, kayan watan Ramadana ya kama, watanni suka suna shiri, watanni suka suna shirin tarban watan Ramadana. Kaga mutum ya samo da biyu ya aje, ya samo kaza ya aje, a ce na mene ce shirin Ramadana ne? Tattali. In Ramadana ya zo gaba ɗaya sukan aje komai su koma ibada kawai. Sabon manzon Allah ne wanda Allah ya yarda su. Ibada kawai suka ta yi, ba magana bacci da daddare, da rana ba magana ayi bacci sai katun Qur'ani. Dan baccin da suka yi, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ibada kawai suke cikin Ramadan. Saboda mi? Saboda shine watan da Allah ya fifita cikin watannin musulunci. Wata ne na ibada, watan alqur'ani, watan kyauta, watan kaza, watan kaza. Kowa na ƙoƙarin ya ga mi yayi cikin wannan wata. Kada wai Ramadan ya kama ba ka alkhairi ba, ba ka kyauta ba, to za ka yi masa kyautar tattali tun da wuri. Cikin abin da haka samu baka bazzarawa da ya samu ya keɓe kaza. Ko da Ramadana ka sai a ga yadda buhuwan da biyu yana da wani ba a san bai ko ɗari, amma ga yadda buhuwan da biyu tariya ce ta yi. To in Ramadana kuma ya tahiya ta bacin ya gama, suna watanni suna roƙon Allah, Allah sa an karɓa. Suna ta roƙon Allah, Allah sa an karɓa, Allah sa sun dace. Roƙo kawai suke, suna tara ja'i, suna tara ja'i. To haka ake son kowane shi bawa Allah ya zama khawfan wa tama'a, kana tsoro kuma kana ka kwaɗayin lada, shine raja'i. Kana tsoro Allah sa da bai kuri ba, to Allah sa dai an karɓa. Haka ake so. Kaka yanke ka ci shikenan, yanke wani shi za ka yi kwance. Dan baka san ibada ka cikin Ramadanin da Allah ya kaddaro ma, in ya kaddaro maka ya Ramadana 80, to cikin 80 ɗin nan nawa Allah ya karɓa? Duk an karɓe su, ko 10 an karɓa, ko 20, kai dai baka sani ba. Kullum wata ka dai ko ne ya zo za ka yi ƙoƙarin wanga ne za ka samu a karɓa. To shi wani shi zai ƙara ma ƙarfi ga ibada, kanan kana da raja'i. To raja'in nan ibada ce. Wannan raja'in da za ka yi ibada ce kai ma Allah subhanahu wataala. To shine ya ce hadisi ya inganta daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa ana inda dhanni abdi bi, ni ina nan inda bawa na aje ni. Duk da ka zaci Allah haka zai zama ma. Zaton da kan ma Allah ko in ka ma Allah zaton alkhairi, To shikenan alkhairin zai tabbata. In kama Allah mugun zato, to shi zai tabbata gare ka. Allah ya faɗi haka, ya ce ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, kuma ina bawa na bushara inji Allah, ina tare da shi bawa na san da yake ambatona. In ka kama ambaton Allah, to Allah na tare da kai. Fa in zakarani fi nafsi, duk san bawa ya ambaci Allah cikin rainai, Allah ce zakartu fi nafsi, ni ma za a ambaci wannan bawa cikin raina. In ka ambaci Allah kai dan ranka ko da shi baka da wani tunani sai Allah, to shi ko Allah zai ambace ka. Wa in zakarani fi mala'in, Allah ce in bawa na ya ambace ni cikin taro, cikin masallaci yake ambaton Allah, ya ji masallacin Annabi iyakar taro ana yana ambaton Allah, ya ji masallacin Makka yana ambaton Allah, shi kuma Allah zai ambace shi fi mala'in khairin minhum, a cikin wasu jama'a waɗanda sun yi wanda ya ambace shi. Dan mala'iku ne, mala'iku sun yi mutane da ba su samu Allah su. To Allah zai ambace ya ce kun ga bawa na can, ga can bai da aiki sai ambato na, to ku tabbatar da ina so ne, ku so shi, kuma ina tabbatar muku ni ina so ne. In ku Allah ya so ka, shikenan wallahi ba mai iya makomi, ba mai iya cutar da kai. Allah ya so ka, duk yadda an ka taru a yi ma bala'i ba iya wallahi, don Allah ka son ka kai. To ya za ka yi Allah ka so ka, ya Allah ya so ka, ya zan kullum kana tare da Allah. Ba a ganin ka tare masallaci sai musiba ta same ka, ko kana buƙatar promotion, ko kana buƙatar wani matsayi, ko kana buƙatar wani abu na duniya. A kai ko da kana tare da Allah. Ka tsare sallolin nan guda biyar, ka tsare nafilfili, ka tsare sadaka, ka tsare sada zumunci, kana kaza, kowane yanayi haka ciki, ba sai ka ga bala'i ba. To duk sanda ka tuna Allah cikin sahalin daɗi, in tsanani ya same ka zai zan tare da kai, bai bari ka cutu. Ina ba ta mun fahimta. To shine ya ce wa in taqarraba ilayya bi shibrin, idan bawa ya kusanto ne inji Allah da ta guda, taqarrabtu ilayhi dhira'a, da ta guda ni zan karbo gare shi zuwa zira'i. In kai kaɗan shi Allah zai yi da yawa. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, in bawa ya nemi kusanci zuwa garan da zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'a, ni ko zan wato kusanto gare shi tsawon hannu baki ɗaya. Wa in atani yamshi, in bawa ya zo mani yana tahiya ga neman kusanci zuwa garan, ataitu harwala, ya ce ni zan zo mai ina sassaka. Bi ma'ana duk abin da kan Allah sai ya ƙara ma, duk abin da kan mai sai ya ƙara ma. To shi yasa ake son ko shi kasance tare da Allah. Hadisi ya inganta daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya da kwana uku. Annabi kafin ya bar duniya da kwana uku yana cewa kada ɗayan ku ya mutu face yana mai kyauta zato ga Allah. Kada ka yadda ka mutu face kana kyauta zato ga Allah subhanahu wataala. In ji Annabi kafin sura kwana uku ya bar duniya, abin da kace masa bai kada ku yadda ku bar duniya face kuna kyautata ma Allah zato. Shi yasa wani sahabin manzon Allah na bayani sai ya ce ya Rasulullah, wanga bayan da haka ta yi, in an je alƙiyama za a yi hisabi, za a yi kaza, wa zai hisabin nan? Wa zai mana hisabi an je alƙiyama? Ya ce Allah zai ce Allah mun tsira. In dai Allah zai to ni wallahi na san mun tsira, da na san Allah bai halaka mu, son mu ya kai bai bari mu halaka. Ka kyauta zato ga Allah kenan. To haka ake so bawa ko da shi kasance yana kyautata wa Ubangiji zato. Kana kyautata zato alkhairi, ka rinka ayyuka na alkhairi, ka rinka abin da ya kaso, abin da manzon Allah kaso, ka kyauta ma Allah zato, ka tsira. Amma kada ka rinka ko da kai kana ɓangare guda khawfi kawai, to ka koma khawariji kenan. Kullum kai tsoro, kai ka ina aqidan dai wata ne, to shikenan ka can ko kai. Kullum ka kai kwato, a insha Allah ai aljanna za mu shiga, ai Allah bai bari mu shiga wuta, ai to shikenan. Haka ake so ka kasance mai kyau zato ga Allah. Duk kai abu na laifi, tuba ma Allah, ka kyau zato ga Allah, ka kyau ya karɓa. To haka ake so, raja'i kenan, ibada ce. Yace war raja'u thalathatu anwa, shi wannan raja'i wa kashi uku ne. Naw'ani mahmudani, kashi biyu abun yabo ne, wa naw'un madmum, kashi ɗaya abun zargi ne. Fal mahmudani, raja'i ƙauna wadda abun yabo guda biyu, rajulun amila bi ta'atillah, mutum ne yayi aiki da yama Allah da'a, ala nurin min Allah, akan haske daga wurin Allah, fa huwa rajul li thawabillah, yana ƙaunar Allah da Allah, shi an na farko. Wa rajulun aznaba dhunuban, mutum ne kuma ya tabka zunubai ba su da iyaka, thumma taba minha, sai kuma ya tuba daga zunubai ɗin, fa huwa rajul maghfiratillahi ta'ala, yana mai ƙauna ga gafara Allah, wa afwihi da rangwamen Allah, wa ihsanihi da kyauta, wato kyautawa Allah, wa judihi da kyautar Allah, wa hilmihi da hankurin Allah, wa karamihi da karamcin Allah. Duk bana da kai Ka tuba ma Allah, kyauta ma Allah zato. Shi yasa kissan bawan Allah nan da ya kashe mutum 99, ya yi ɓanna bayan ƙasa, ya yi ɓanna kowace iri. Dan cikin ɓannar da ya yi, mutum da ya kashe rai ɗan uwa ne irin shi, mutum 99 ya kashe. Sai Allah ya sami haske ga zuciya ce ya ga cewa ya yi ɓanna. Kamar irin yanzu a ce Turji ya kashe mutane ba san iyaka, ko irin Ado Aliru, ire-iren su ko Dogo Gide, sun kashe mutane ba san iyaka, to sai imani shi zuciya ce ya ji shi dai yanzu dai tuba ma Allah zai yi. Shi wannan bawan Allah da ya kashe mutum 100 ba ɗai, sai ya tahi ya ce don Allah ku gwada mai malamin da an kai wanda ya kowa kusa ga Allah cikin malamai, ina so in je in yi fatawa. Sai aka gwada mai wani malami, ashe malamin nan ba malami ba ne, rahibi ne. Abinda an rahibi wanda bai da aiki sai ibada, amma bai da ilimi. Shi cikin ibada, kullum cikin ibada, amma babu ilimi. Sai ya ce gurfa ne, ce akar maka Allah, ya ce na'am, ya ce fatawa gare ni, ya ce ta, ya ce ni da ka gani ba ɓanna da bai ba duniya, ni ɓarawo ne, ni ɗan fashi ne, ni ɗan kidnapping ne, ni kaza ne, ni kaza ne, kai bari mu takaita ma mutum 100 ba ɗaya ne kashe. Allah ko na yahe min? Sai ce na aka ba ko tambaya na Allah ka yahe ma, ai kai ka ya kayan ka halaka dan kai abin da kaza kaza. Ya ce to shikenan, ya ce to ai bari in cike 100. Sai ya kama shi ya yanki. Tun da ba karɓa ba a yahe min, to mi ni ka jira illa ni cike bannata. Ya cike 100. Amma dai wannan hasken na imani ya shiga, yana cikin zuciya ce, bacin ya cike 100 ce kai ina iya a ce ba ya yahe min. Sai ya koma kuma tambaye wasu, ce a gwada mai don Allah shi ne malami na Allah. Sai ya faɗa ga malamin ƙwarai. A karmaka Allah ce na, ya ce ni baƙo ne. Ya ce to da ya ce unguwa kaza nake, nan gari nake amma unguwa kaza nake, baka sani? Ya ce le ban san ka ba. Ya ce to ni azalimi ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza nan, ni hatta kai ma mutum 100 ne kashi. Ce mutum 100. Ya ce to yanzu ina so in tuba, Allah ko na karɓa tuba ta? Ya ce kware ku, ai ba wanda za ka yi ma Allah, ko shirka ka yi, ko shirka kan ma Allah, ita da abbi yahi ba, ko in ka mutu ne abbi yahi ma, amma in kana da yana yahi ma, ba abin da za ka yi ba ƙasa Allah bai yahi ma ba. Ya ce ai Allah ko da gudu zai yahi ma, amma ina baka shawara ka tuba ma Allah, in ka tuba ka ban nan garin, dan ka ɓanna da yawa nan, kai wanga gari gare ka ba na kware ba ne, ka ban nan ka koma garin suwa ne inda da wani da wani suke, ko garin suwa ne inda da wani suke, duk wanda in wanga gari duk wanda ka tafi yayi, ka koma can ka cigaba da ibada Allah. Ka ban nan inda kai ɓanna, dan nan jikinka ya lalace nan, koma inda yanzu ba a san ka ba, a san wannan ɓannan kai gari ka ba, amma tuba ka Allah ya karɓa. Ya ce to akan Allah, na gode, na gode, kuma na karɓe ga shawara ta ka, lalle zan bagari. Imani ya shiga zuciya ce. Sai ta samu hanya, yana cikin hanya shikenan, ashe ajali ne yayi, bai aikin alkhairi ko guda ba tun da tashi banna ya kai. Yana kan hanya, amma yanzu ya yi da abin da malam ya ce mai, kuma ya yi kwaɗayin wannan lada ɗin, kuma malam ya ana shiga hanya, kuma ya bi hanyar, amma gashi kuma ajali yayi. Sai ga mala'ika biyu sun zo, mala'ikun mutuwa na rahama su ga su tahi, ga na azaba ga su tahi, kowa na cewa ni addashi. Mala'ikun azaba suka ce mu addashi saboda ya yi ɓanna, bai taɓa alkhairi ko guda ba, namu ne. Su kuma mala'ikun rahama suka ce a'a, mu addashi saboda ya tuba, at-taubatu tajubbu ma qablaha, tuba ta goge duk abin da kai, an goge, an yi deleting komai, yanzu ka koma sumul. Suka ce yanzu sumul yake, bai da zunubin komi dan ya tuba, kuma Allah ya karɓi tuba tai. Suka ta jayayya, sai Allah ya aiko wani mala'ika. Mala'ika yana zuwa, sai suka ce to wani da Allah ka zama mai hukunci tsakanin mu, bawan Allah ka da ya gane gashi ga ai ajali ya yanzu da yanzu zamu doka. To kuma da ma dokar rayuwa wannan zai ta garka ne, wannan shida shi na shida. Mala'ikun azaba suka fisgare da bala'i, mala'ikun rahama suka cirewa da kasan an cire gashi cikin kullu. To ga masu cirewa gashi cikin kullu, ga masu cirewa da bala'i, kowa na so ya aiki ne. Suka ce yanzu yi muna hukunci, don kai hukunci to guda zai ɗauka. Mala'ika ne Allah ya aiko dan yi wannan hukuncin. Ya ce to ni hukuncin da zan maku, adiba a ga inda ya baro da inda zaya. Idan ya ya kusa ga inda zaya, to na rahama su ɗaukai. Idan ya kusa ga inda ya baro, to na azaba su ɗaukai. Nan take Allah ya yi umarni ga ƙasa ta inda zai tafiya ta yi matsatsa ta matso. Ba ta kai ba, amma Allah ba ta umarni ta matso ki matsaki. Annabi ba da wanga labari sallallahu alaihi wasallam.
Nan ta haihu sai ƙasa ta matso, ko da an ka auna sai an ga abun da an bambanci wace don zira'i guda. Zira'i ya bambanta, wato inda za ta tsaye da zira'i ya yi kusa ga inda za da zira'i guda. Kuma da ma mai hukunci sun ji suna da hukuncinsa, shikenan sai mala'ikun rahama sun ka ɗaukai. Bai taɓa yin ɗa'a ko guda ga Allah ba. Ya yi ɓanna ba iyaka, saboda ya yi raja'i, yanzu an aza shi ga hanya kuma ya yadda ya karɓa, kuma aljanna ya yi. Kun ga amfani mai amfanin raja'i, ko da yaushe ba ya kasance mai kwaɗayin lada, mai raja'i. Sannan kuma kada ka zama mai zake kanka kai. Dan kana ibada ko wani na shan giya ko wani na zina, ka kama cewa ka ba mamaki wallahi yayi aljanna kai kai wuta. Ka kasance mai fata alkhairi, mai fata alkhairi ga dan uwanka, duk bannan da yake kada ka zama mai yadawa. Kai aikin ka duk inda ka zauna kai wani wa kai ne ga shi la can banza, ga ta yana kaza na kaza, to shikenan Allah na iya yahi mai wannan abun, ya sa ma ya bashi kai jarce ka da wannan abun. Amma ka kasance mai so ga dan uwanka, ka ga yana banna laɓaɓa ka kira shi, a sai ce ba ni sani wane ya an kai ina so ganin ka keɓe ba ne an kai ne kana kaza, ba girman ka ba ne, ai ba mutuncin ka ba ne, wannan ba daidai ba ne, kun ba mai ji kai da kai sai Allah ba wanda ya jiya. Ko zuwa an kai ana magana wani sai ce wani bai da kyau haka, da Allah ka ba wannan magana, kai alhali kai ka mai ma nasiha, ba ka ce kai yana ai wani bai ji ko na ce mai nasiha, ba a son haka. Dan shi musulmi mutum in dai musulmi ne ba kafiri ba ne, to dan uwan musulmi ne. Ana son ka so dan uwanka koyo shi, ka zan mai mashi fata alkhairi. Wannan fata alkhairi da ka kai mashi, kai ma sai ta bi ka. To raja'i kenan, masu ƙauna, masu kai kwaɗayin lada wajen Allah subhanahu wataala. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin bayanka wanda suke masu ƙaunar lada zuwa gare ka. Allah, muna roƙonka ka samu masu biyayya gare ka. Allah, muna roƙonka ka ainihin aza mu ga abin da kake so, abin da manzon ka yake so. Allah, muna roƙonka ka kare mu daga talalabi a gidan duniya da gobe kiyama. Allah, ka ba mu mai kyau a nan gidan duniya, ka ba mu mai kyau gobe kiyama, ka kare mu daga azabar wuta. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.